Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mijin maƙociyata kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayar ta ɗauko ta shiga kiran lambar shi. Yana ɗagawa ta ce masa don Allah asibiti za ta je yanzu. Me za ki yi a asibiti kuma ke da baki fi sati da tarewa ba? Don Allah ka bar ni ije, ba zan jima ba, ciki na ke ciwo, ina son in je su bani magani. Ya so hana ta amma ganin dai ta rage kuma a muryarta kamar akwai damuwa yasa ya ce ta jira shi ya zo ya kai ta. Dole ta ce to, duk da ba haka ta so ba, ita kaɗai ta so zuwa. Amma gudun kar ya zargi wani abu yasa ta ce masa to. Tana kashe waya ta shiga ɗaki ta ɗauko ƙaton hijabinta, dama a shirye take. Niƙab ta saka da safa ta zauna jiran shi. Ba ɗan lokaci ba ya kira ta akan ta fito su wuce. Miƙewa ta ta kulle sashen ta fito. Buɗe motar yayi ta shiga sannan ya tada. Sai da ya tambaye ta wani asibiti ta faɗa masa. Sanda suka isa ita kaɗai ta shiga ciki. Inda shi kuma ya zauna jiransa. Sai da ta karɓi katin ganin likita sannan ta shiga. Bayan ta shiga ya karɓi katin sannan ya tambaye ta matsalar ta. Dama na saka implant ne kusan shekaru 4 da suka wuce. Kuma na shekara 5 na saka, yanzu so nake a cire min. Ɗan jim yayi sannan ya ɗaya rubutu ya tura ta wani ɗaki ya ce ta kai musu. Bayan ta isa ta tarar da wata mace ta bata. Cewa ta ta zauna sannan ta ce ta miƙo hannun. Na aka fara ƙoƙarin cire mata amma ba a ga tsinken ba. Abu kamar wasa duk inda aka duba babu shi, ya ɓata jikinta. Dole likitan ta ce sai da a tsaga jikin a ciro shi. Cikin razani ta ce ita ba za a yanka ta ba. A lokacin kuma ya kira ta kan ta fito su tafi zai koma aiki. Ce masa ta yin tana zuwa. Likitan ce ta dube ta da faɗin, baiwar Allah ki bari a duba a cire miki, in ba haka ba zai iya baki matsala ki rasa haihuwar ma baki ɗaya. A'a ni dai ki yi min wata dabara ki cire min saboda mijina bai san na saka ba. In ya ga an tsaga min hannu zai iya ganewa. Mamaki ne ya cika shi jin magana da suke yi don sam ta manta bata kashe wayar ba. Kara waya yayi sosai a kunnen shi ya ce, kina wani ɗaki ne, faɗa min in zo yanzu. Yadda ya magana a kausashe ya sanya cikin ta ɗuwa ruwa. Gaba ɗaya ta manta bata kashe wayar ba. Cikin rawar jiki ta faɗa masa ɗakin. Fitowa ya a motar ya nufo cikin asibitin. Yana zuwa ya gane ɗakin. Nokin ya aka bashi damar shiga. Wata kujera ya samu ya zauna sannan ya kalli likitan da faɗin, ki yi mata duk abin da ya dace ki cire mata. Kai ta gyaɗa sannan ta ɗebo kayan aikin ta zube kan desk ɗin. Kallon shi kawai Zara ke yi sannan ta dawo da kallon ta kan likitan. Ba ɓata lokaci kuwa ta kama hannun nata ta tsaga gurin. Saurin rutse ido Zara ta yi jin azaba da ta ratsa ta. Sai dai duk da an tsaga ba a ga tsinken ba. Dole aka kuma tsaga wani gurin nan ma babu. Wasa wasa sai da aka tsaga guri huɗu amma babu. Zuwa lokacin ta yi shekab da hawaye saboda azabar zafi. Ganin ana ƙoƙarin zaga wani gurin ta yi tsalle ta dare kan ba za a kuma huda mata hannu ba. Da ‘yar ta lallaɓa ta da cewa in ba a samu ba sai a haƙura daga haka. Da aka ci sa'a kuwa inda ta tsaga ɗin a nan aka ciro tsinken. Hamdala ta yi a ranta ganin an cire mata. Diresin ɗin wajen ta yi mata sannan ta rubuta mata magungunan za ta sha. Karɓar takardar maganin ta yi suka fito. Sai da ya tsaya ya sai maganin sannan suka fito. Ko a motar mama tsakwalla take yi. Girgiza kai kawai yayi sannan ya ce, to ke yanzu kukan me zaki bayan ke kika je aka saka miki wannan abin da kanki? Sanda ma kika saka ni ban sani ba. Kuma yanzu nake cewa kar a cire dan kan in gane, tun yaushe na san da kin saka din. Saurin ɗagowa ta ta kalle shi tana fiddo ido sannan ta ce, wa kana nufin ka san nayi planning dama amma baka taɓa nuna min ka sani ba? Na sani mana, har abin da yafi wannan ma duk na sani. Na san baki san na ji duk abin da kuka tattauna ba ke da wannan ƙawar taki ba. Fiddo ido ta yi cike da ruɗani. Sai dai ta kasa cewa komai. Ke baki san wannan abin da kika yi ya saɓa wa shari'a ba, kuma babban ganganci ne? Ta yaya za ki take yi abu ba tare da sanin mijinki ba saboda can wani tunaninki na banza? Kuma dan shirme kin je kin saka na shekaru masu yawa. Ke da ko haihuwa ɗaya baki taɓa yi ba. Ai ya dace ki yi tunani kafin ki aiwatar da abu. Kamata yake jira ki ga ƙwanki a duniya tukunna sannan komai ko me ma ya biyo baya. Amma baki tsaya kin ga yadda Ubangiji yayi ba, kika je kika ƙaƙaba abu a jikinki. Haka ya dinga mata faɗa haɗe da tunatarwa. Kan su isa gida ta ci kuka ta ƙoshi. Dan tana yi a zuciyarta har ya fito fili. A nan ta kuma neman yafiyar shi tare da nuna masa nadamarta a fili. Shi ma ya yi mata uzuri don ya san akwai ƙaddara ma. Haka ta ci gaba da shan magungunan ta ta samu sauƙi. Zaman su da kishiyar ta ba laifi, sun samu fahimtar juna. Da yanzu har unguwa tare suke fita. Haka yau in wannan ta shiga ɓangaren wannan, gobe wannan ci za ta shiga. Yanzu har girki ma yawanci tare suke yi. Haka ta ci gaba da rainon cikinta inda Zara kullum saka ran ciki take yi amma shiru. Fahad abokin Haisam tun da ya ga abin da ya faru da Haisam ɗin ya tuba ya bar shaye-shayen.
Har ya yi aure shi ma. Su DJ kuwa da TK shaye-shayen ƙwaƙwalwarsu ya taɓa musu har sun samu taɓin hankali. Bayan shekara ɗaya, cikin lokacin abubuwa da dama sun faru, ciki har da haihuwar Zainab inda ta haifi ‘yarta mace aka saka sunan maminsu. Su ma ƙanan nata duk sun haihu. Zubi ma ta haihu ta haifi mace, sai da har lokacin kukan ta kai shi da nadama take yi. Munisha ma ta haifi namiji inda ya ci sunan Abbas Ahmad ɗin. Zuwa lokacin arzikin Ahmad gaba yake yi, don yanzu bai fiye zama ba. London ɗin yake zuwa ya aikin shi a can, in wata ya ƙare ya dawo gida. Tuni sai da wancan gidan nashi ya ba su jari. Ita Zara online business take yi. Gashi dai babu abin da Zara ta nema ta rasa a gidan, komai tana samu gun Ahmad ɗin. Da yana bata kula da kuma nuna mata so tare da sauke duk haƙƙinta da ke kan shi. Kuma yana kwatanta adalci tsakanin su. Bangaren kishiyar tata ma ƙalau suke zaune don sun haɗa kansu. Tuni ya gyara wa mama gidanta, kuma in dai yana gari suna zuwa su gaida ta in sun je gidan su Amu. Yanzu ma zaune take a ɗaki na ta zuba uban tagumi. Gaba ɗaya abubuwan da suka faru a baya take tunawa. Gashi dai yanzu tana cikin kuɗin amma ta rasa abu ɗaya, shine haihuwa. Don gashi har Sajjad ya soma wayo amma ita shiru. A wannan komawar da ta yi asibitin ma sun ce babu abin da za su iya yi mata. Sai dai ta je ta ci gaba da addu'a kawai. Wataƙila za ta iya samun cikin zuwa nan gaba. Ita kam ta riga ta fidda rai. Kusan kullum sai ta yi kuka don ta su ko me ya faru ita jawo shi. Gashi ta yi uku babu, ba wai biyu babu ba ma. Ban auri wanda na ƙwallafa rai ba. Na ja wa kaina kishiya. Na yi wa kaina, na rasa haihuwa gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka yafe min, ka dube ni, ka karɓi tubana. Ka sa na ƙwaina a duniya. Ka sa masu hali irin na su ɗau darasi daga cikin abin da ya faru da ni. Ta ƙarashe tana fashewa da wani kuka mai cin rai. Alhamdulillah, tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafin, fata na ɗau darasin da ke ciki a watsar da kuskuren ciki. Na gode, ina yin ku irin sosai ɗin nan. Hilfat. Please, ga channel ɗina waɗanda ke yin YouTube, ku je ku danna mu subscribe ɗin don Allah. Hilfat Multimedia. Ina fatan masoyana, masoya sauraron karatuna za ku taimaka ku je ku danna mana subscribe a wannan channel namu. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Mijin Maƙociyata wanda Fatima Umar Kasim Mihal ta wallafa. Da fatan za ku ɗau darasin da ke ciki ku watsar da kuskuren da ke ciki. Za mu so mu ji ra'ayoyinku akan wannan littafi namu da ya ƙare. Muna tsimayin comment ɗinku da kuma like ɗinku. Mawin Mihal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane